Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga wannan gidan TV na Sunna TV. Sunna TV hantsi leƙa gidan kowa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya albarkaci wannan gidan TV din. Ma'aikatansu da suke tsayawa ba dare ba rana wajen su kawo abubuwa ingantattu na karantarwa wanda za mu samu tsiran duniya da lahira, ya Ubangiji ka yi musu albarka, ka albarkace su. Karamanta muna cikin wannan shiri namu mai suna Halin Mutum Jarinsa. Ni Umar Garba Dokaji, yau ni ne mai goron gayyata wanda na gayyato mai gidana, dattijon arziki.
Dattijo?
Da ƙwarai da gaske. Ai mai gida kenan, shi yasa nace mai gida.
Allah baka haƙuri.
Yawwa, dattijon arziki Dr. Abdulrahman Sani Yakubu daga garin Zaria, takanas ta Zaria ko?
To.
Ya duro wannan guri mai albarka, muna masa addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Tattauna da muke da shi da kuma amsa wannan gayyata akan wannan topic na haƙoƙin ma'aikata. Mun ce ma'aikata mun yi shiru, duk wani wanda zai zamana yana ƙarƙashinka bayan ya gama abin da ya yi akwai abu da ka ɗauka, abin da za ka ɗauka ka bashi, ko kuma akwai wani abu da za ka biya shi. Wannan su muke magana a kai. A tattauna mu na baya mun tattauna uquba da narko da masifa ga wanda yake taɓa haƙƙin kowa, haƙƙin kowa. Sannan malam ya shiga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani da yake nuna mana duk mutumin da shi kuma tunaninsa, ma'aikatansa na ƙasa da shi, waɗanda yake jagoranta shine su ji daɗi, lallai Ubangiji zai jiyar da shi daɗi. Malam ya karanta mana hadisin irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. In dai waɗanda suke ƙarƙashinka zaka musu rahama, zaka yi musu, zaka sassauta musu, Ubangiji kuma zai sassauta maka, zai tausaya maka. Malam ya kawo mana hadisi mai ban tsoro, mai ban tsoro, cewa Ubangiji ya yabi kansa, ya ziga kansa, dama ya cancanci haka subhanahu wa ta'ala. A farfajiyar kiyama ya gaya wa kowa ni ne almaliku. Akwai mai magana? Ubangiji ya ce babu wanda zai shiga aljanna akwai haƙƙinsa a wajen ɗan wuta sai an biya. Babu ɗan wuta da zai shiga wuta akwai haƙƙinsa a wajen ɗan aljanna sai an biya shi. Har mari, har harara, komi ƙanƙanta, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To malam akwai hadisin da ya fara tabawa, amma shi ya kawo mana hadisin ne a nuna ya ake biyan wannan bashi din da kuma girman abin da ka ci na mutane baka ba su ba har aka tafi kiyama, ko kuma ka ba su bayan ka musu walakanci, ko kuma ka ba su bayan albarkansa ta tafi. Wani ma a lokacin da ka ba shi zai sai gida biyar, ka riƙe musu har ka kai shi lokacin da gida ɗaya ma sai an yi da kyar zai siya, lokacin kuɗi ya lalace. Ka zalunce su, ka cuce su, ka yi musu jinkiri, baka ba su a lokaci ba. ‘Ya'yansu nawa suke asibiti? Malam ya fara mana hadisin mai tada hankali wanda muke so malam muna roƙon sai dawo mana wannan hadisin. Hadisi ne na Abu Huraira wanda malam ya fara shi a tadru na manil muflis, yadda ake biyan nan, yadda zaluntansa da kai, halin da zaka shiga ranar tashin alkiyama a matsayinka na mai gida, a matsayinka na mai gona da ka ba masu noman gonanka, a matsayinka na famsec, a matsayinka na director, a matsayinka na shugaban ƙasa, a matsayinka na minista, a matsayinka na gwamna, a matsayinka na kansila, a matsayinka na mai shago da kake da shago akwai yara a shagonka, a matsayinka na mai makaranta kana da malamai, kana da ɗalibai ƙarƙashinka, baka ba su haƙƙinsu. Wai ya za a yi ne ranar tashin alkiyama a gafarta malam? Na'am.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya tabbata hadithin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, yayi tambaya wata rana. Kun san a cikin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato babban mai karantarwa wanda ya samu nasara sallallahu alaihi wasallama shine akwai usulubin tambaya din ya jawo hankalin masu sauraren shi, din ya jawo hankalin sahabbansa wanda suke tare da shi, din ya jawo hankalin ɗalibansa, sai ya musu tambaya, ya ɗora musu tambaya saboda tunaninsu da hankalinsu ya kai wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce musu a tadruna mal muflis?
Na'am.
Kaga tambaya yi, shin waye? Yana da amsar tambayar, amma yayi haka ne din ya jawo hankalinsu, kowa ya kawo, ya tattaro hankalin shi ya kawo. Sai ce kun san waye ya fallasashe? Su a al'adance fallasashe a wurinsu shine mala dirham lahu la mata, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da taro, ba shi da sisi, ba shi da kadarori, ba shi da gida a Abuja, ba shi da shi a Kaduna, ba shi da shi a Kano, ba shi da shi a wurare masu tsada.
Wanda bai da kuɗi.
Shine fallasashe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, innal muflisa min ummati, cikakken fallasashe a cikin al'ummata wanda yake da ma'anan fallasa, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin, zai zo da sallah.
Ma'ana sallarsa tana da kyau.
Ga sallan dare farko dai, ga sallan farali, ga nafiloli, ga sallan dare, ga walha da sauransu. Wasu yamin, kaga abadan, wasu yamin, kaga dai yana kawo su da na kira lita'un
Ba ma wanda yake wasa da sallan ba ne fa, wanda ma sallarsa sosai. Allahu akbar. Siyam din da na farilla da Allahu akbar.
duka duka wani nau'i na azumi yana yi.
Yanzu wannan annabi ne ke gaya mana ya zo da sallah, sallar kaga dai annabi zai ce da sallarsa kenan ingantacciya.
Wa zakatin ingantacciya ce, da siyam da azumi, wa zaka da zaka.
Na.
Ya fita malam, wa ma ke zaka yanzu?
Amma wannan kuma an ce mana ya zo ma da zakar ma cikakkiya.
Shi yana zaka, yana zaka wayati, amma ka ji laifin shi.
Yanzu aka tubalan kai haƙuri, mu a wajenmu in muka tashi magana mutumin kirki a wuraren mu, babban abin da muke dubawa, ai yana zuwa sallar jam'i, kuma dukiyarsa kullum sai ya ba da zakka, baya abin nan in an tashi ya miƙa can, ya miƙa can, ya miƙa can, an san yana zakka.
Na'am. Ina zuwa masallaci a sahun gaba.
Mu shikenan mutumin kirki. Nan kuma annabi yana nuna wannan aikin nasan kamar fa matsala za a faɗa mana a gaba.
Mutumin kirki. Duka qualities na mutanen kirki, ga sallah, ga azumi, ga zakka. To amma matsalolin shi ya ci yawmul qiyamati ƙarshen ta mahada, ya zagewa ne.
Na'am. La ilaha.
Dan uwa, ka kiyaye harshenka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ka zage shi, riba me zaka ci? Kuma mun zage na mana daɗi. Shi kaga wane? Ai dan iska ne, ba ka san shi ba ne, yana tafiya sumi sumi, ya sha rigan malamai, ai dan iska ne.
Dakta, zan ɗan tsaye da kai a nan wurin.
Me maka? Ina jin ka.
Ka tuna min wani abu da yake ta da hankali. Wai idan mutum zaka masa wa'azi dan yana aikata wani abu ko wani na bid'a ko wani na kaza, me alaƙar bid'ansa da zaka faɗakar da shi akan yana bid'a da kuma taɓa mutuncinsa? Sai ka ga wasu wannan ɗan bid'a ne, ko wannan yana aikata wani laifi, ko yana kaza, sai ka ji shi ɗin ake zagi ba abin da yayi ba. Anya ba zai shiga cikin wannan ɗin nan ba kuwa?
Sosai kuwa.
Na.
Shatama hada, ya zage shi, me ya maka? Me ya maka? Zagin da kake, me ya maka? Maganan da kai, dole masu da'awa a cikinmu su bambanta tsakanin raddi ga bid'a, raddi ga bid'a da kuma taɓa mutuncin ɗan bid'a suna da bambanci.
Na. Ita asalin bid'an da ake taɓa mutuncin ɗan bid'a. Jazakallahu khairan.
Raddi ga bid'a, raddi ga sabo, wannan abu ne matlub, kuma abin da ake fata kenan. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi mana umarni, mai umarni da kyakkyawa, mai hani daga mummuna.
Wani fa zai taɓa wani ɗan bid'an sai ke cewa ubansa ma ya taɓa satan akuya, ubansa fa.
Kaga Allah ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun.
Eh. Allahu akbar.
Za a rubuta ta satan akuya, an rubuta, kuma wallahi ran tashi alƙiyama sai an kira ka a yaushe ya saci akuya.
Allahu Allahu.
Ka gani? Ɗaya kenan. Ina cewa ka yi raddin bid'a sa, ka umarni da wajibi ne, ka umarni da kyakkyawa, ka yi hani daga mummuna.
Wannan wajibi ne dama.
Amma ga mace malam a matsayin shi na ɗan adam yana da haƙƙi, kada ka taɓa mutuncin shi. Ba a baka dama dun wai yana bid'a an baka dama ka shiga mutuncin shi, ka ci mutuncin shi, ka zage shi ba. Kuma wallahi da bambanci, tsohon banza
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
mai alkabba mai datti, mai rawani da datti, ya kinki ma rawani kamar ragamar raƙumi, duka wa ya tambaye ka? Bid'a shi aka ce ka kai raddi, ba ka taɓa mutuncin shi ba. Wallahi na da haƙƙi kuma Allah zai bi mishi. Kuma kada ka zama kai kullum kai zagi da cin mutunci shi ka iya.
Shine al'adarka.
Gabata malam, Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi da wannan manhajin ya ɗauka na zagin mutane, wai din suna kan ɓata, ya zage su, ya zagi wato halittansu, ko ya zagi wata cikin me zan shi ne ɗabi'unsu ko halayensu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da ba a shiga musulunci haka ba.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kafircin ke yaƙi da shi, shirkan yake yaƙi da ita, sai kuma bid'a ya yaƙe ta, ya nuna ba haka ake yi ba. Amma mutuncin mutum yana nan a mutum, kuma Allah tabaraka ta'ala bai taɓa taɓa mutuncin mutum ba.
Haka ne.
Akwai hadisai da yawa, akwai misalai da yawa da za mu iya bayarwa.
Kuma yanzu alaga ta malam, ka zo yaƙar bid'ansa, ka ci mutuncinsa, daga baya kuma sai ya gane bid'ar ya watsar, ya dawo yana tafiya da kai. Dan Allah, cin mutuncin sannan a al'adance in kuna tare tafiya waje guda, manhaji ɗaya, tsari ɗaya, dan Allah san da ya ganka ka gan shi, wancan zagin ya za a yi da shi? Amma al'adance fa, banda ma magana mun je gaban Allah, akwai abin kunya, kuma haka ya fa faru da yawa.
Akwai abin kunya, abin kuma sosai, kuma in ba ya fi maka yi ba akwai matsala. Malam, mu gama hadisin nan.
Na shatama hada, ya zagi wani, ga sallah, ga zakka, ga azumi.
Zai zo tashi alƙiyama ya zagi wancan. Saboda haka kada ka zama harshenka wato akwai datti, kai baka da aiki sai aibanta mutane. Kowa yana kan kuskure sai kai kadai. Wallazi nafsuhu bighairi jamalin la yara fil wujudi shay'an jamilan. Duk wanda zuciyar shi ba kyau, to ba a duniya ba zai taba gano wani abu mai kyau ba. Wa qadhafa hadha, yema wani qazafi.
Wa qadhafa hada,
A shirshen da suka gabata mun yi magana akan wa qadful muhsanatil mu'minatil ghafilat.
mun yi magana.
Yi mata qazafi ko yi mishi qazafi, a ai wani ai tantirin mazinaci ne. Tsakaninka da Allah ka gani? Ka gani da idanka? Za a tambaye ka tashi alƙiyama.
Da wanda ya zama ruwan dare yanzu, wacce yar lesbian ne, wani dan luwaɗi, dan sunuka ne.
Ka san akwai wani abu, mutanenmu suna da hasada, musamman ausat na Hausa Fulani muna da hasada, muna da hasada. Idan mutum Allah tabaraka ta'ala mishi rufin asiri, sai a kalli me yake.
Haka ne.
Idan malami ne yana da rufin asiri, to ɗayan biyu ne, ko a ce mishi boka, ko a ce mishi malamin gwamnati. In dai aka gan shi da rufin asiri, yana da gidaje, yana da motoci, baya roƙon kowa sai dai a zo wurin shi, ko a ce mishi boka, ko a ce mishi malamin gwamnati.
Akwai
Ku masu kallo na, ku kun san haka ne. To da ka ce mishi boka, ka gani kana da shaida, za a tambaye ka na shashi kiyama. Malamin gwamnati, waye malamin gwamnati? Me yayi? Yaushe aka bashi kuɗi? Ka gani a gabanka?
An saye su, da an saye su shine dai malamin gwamnati ne.
Yawa, ba iko mai addini ya ji daɗi sai ka yi mishi ƙazafi. Idan ka gane ko ba mai, idan ba shi da kusanci da addini, misali ina nufin kamar dan gama garin mutane ne, sai Allah ya mishi dukiya, sai ya ce ai dan luwaɗi ne, dan luwaɗi ne, ko kuma ai mai cin kai ne, ai suna cin kai.
Halin. Ya sai da kai.
Haka malam, muna yara akwai wani mai dukiya, mai dukiya ƙwarai da gaske a wurarenmu, an yi mishi wannan ƙazafin cewa ɗan yankan kai ne, a gidan shi akwai ɗakin da ba a shiga, wane wane wane. Malam, ƙarya na mutane da hasada. Allah ce sa tukta, wallahi haƙƙi ne kuma Allah baya bari. Shine ƙazafa hada, kai ma wani ƙazafi.
Malam, kafin mu wuce kan ƙazafin nan, mutane su ji tsoron Allah, ɗan ƙara jan hankalinmu. Wallahi malam, na farko ana raba aure, na biyu ana hana yin aure. Yarinya ce, na san yarinyar nan, ni dai a sani na da waɗanda muke tare da su, wallahi sun san nagartan yarinyar nan iya na ƙarshe. Malam, ta samu mutum na mutunci iya na ƙarshe. Wallahi ana maganan wata ɗaya wata biyu za a kai kayan aurenta. Malam, babu irin ƙazafi da ba a je aka yi ba, haka auren nan ya lalace, har yau ɗin ba ta samu miji ba. Malam, me sakamakon wa'annan?
Wallahi kaga wanda ya kirkiri wannan ƙarya ya faɗi, Allah tabaraka ta'ala zai kama shi.
Da kuma wanda suka ɗauki text text text, wai matarsa ce tana gidan mijinta, tana gidan mijinta, aka riƙa yi masa, tura masa text na ƙarya a kanta. In an tura ɗaya, aka tura biyu, aka tura uku, ko mutum ba zai yadda ba, har zai zo ya ta samun kokwanto. Na'am.
Wannan akwai wani daga cikin dakaru ko kuma kwamandojin Hitler, wani Goebbels, waye sunan shi, na manta sunan shi.
Na'am.
To suna da wani method da ake ce mishi Goebbelsm.
Haka.
Goebbelsm method ne na su Hitler lokacin da suke yaƙin duniya da sauransu. Shine yawa yawa, ƙarya ce za a samu.
Jefa romo da farfaganda.
Ni na san ƙarya ce, kai ma ka san ƙarya ake yi, to amma za a yi ta maimaita ta, za a yi ta maimaita ta, za a yi ta maimaita ta, za a maimaita ta, za a maimaita ta, maimaita wanda ni da na san ƙarya ce zan zo kawai in aminta cewa ta zama gaskiya.
Har sai na fara shiga kokon.
Kai ma mai saurari duk aji ta zama gaskiya. Wannan goblizm ne, kuma wannan haramun ne. Irin abin da wannan ya san matan shi, ya san tsarkinta, ya san wancan, ya san wancan, an tura mishi, an sake tura mishi, an sake tura mishi. Za a yaƙi tunanin shi tun yana ƙaryatawa sai ya dawo mene ya ɗauki abin ayi gaskiya ne haka da sauransu a raba aure. Haka Allah tabaraka ta'ala bai yarda da wannan ba. Saboda haka a ci gaba da hadisin, zai zo da sallah ko da azumi da zakka, ya zo fes kenan. To amma an same shi da ƙazanta, ya zagi wancan, ya ma wancan ƙazafi, wa akala mala hada.
Ya ce wannan zai zama kamar shine mahallu shahid ɗinmu.
Yawa, ya ci dukiyar wani, ya ci duki, ya ƙi ba su
Ya ci kuɗin ma'aikata, ma'aikata ya ƙi ba su haƙƙinsu, ya danne nasu, kuma da ya zo ya je ya ɗauko bai karɓo ba da makamantansu.
sam sam sam. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ba zai bari ba. Wa safaka dama hada, ya zubar da jinin wani. Kaga gafata malam da Allah tun daga farko har ya zuwa yanzu inda na kawo, me ba a yi?
Duka ana yi.
Ya zagi wancan, ya ma wancan kasafi, sai mene?
Ci dukiyarsu, a zubar da jini.
Ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jini. Ba abin da ba a yi.
Haka ne.
Kuma kana tunanin wai ya tafi banza, wallahi bai tafi ba. In kai kasa aka kashe, kar ka ɗauka kayi, wallahi Allah bai bari. Ko ka tuba, Allah ya yafi maka, zai yafi maka tsakaninka da shi ne, ya yafi maka mene?
Ko ka riƙe masa salarinsa ko entitlement ɗinsa ko wasu welfare na office ɗinsa, duk ka cinye aka ƙi a baya.
Allah in ka ma tuba tuban gaskiya, Allah zai yafi maka ne na tsakaninka da shi. Amma tsakaninka da wancan bawan Allah da ka wallahi sai ka mayar.
Sai ka mayar ma haƙƙinsa.
In baka mayar ba, yawa ya ce wa daraba hada, ko ya bugi wannan.
Shine za mu je sakamakon mai mayar ba. Da duka.
Fa yuta hada min hasanati wa hada min hasanati. Kaji
Yanzu an zo kiyama kenan.
an zo kiyama, a ran tashar kiyama za a ɗiba a ba wancan daga cikin kyawawan ayyukansa, a ba wancan daga cikin kyawawan ayyukansa. Malam, hatta magana.
Na'am.
Al-Imam Ibn Mubarak rahmatullah ta'ala alai yake cewa da zan yi gibar wani, da zan yi gibar wani, iyayena zan yi gibar su.
Rahmatullahi ta'ala alaihi. Na'am. Me yasa?
Ha, kai a farkon fari zaka ce, a kai ka rasa wanda ma zaka giba sai iyayenka?
Sai mahaifa, sai mahaifa.
Ya ce eh. Dalili kuwa ya ce sun fi kowa cancantan kyawun ayyukana,
Yawwa, tunda in mutum ya yi wa wani ɗaukan kyawun za a bashi, gara a ɗauka ba mahaifansa.
sun fi kowa kyakkyawan cancanta, sun fi yawa, sun fi kowa cancantan kyawun ayyukana. Saboda idan na gibar wani, na yi munafuncin wani, na yi gulman wani, za a ɗauki
Kamar na mai da shi mutum ne na je na sha wahalan neman kuɗi na ɗauka na bashi.
shi ne. Kaga yanzu misali,
To kenan dai a nan babu sakarai marar kan gado irin wanda shi aikinsa ya zauna ya ci naman mutane, ya yi gulmansu, ya taɓa dukiyarsu, ya gaji da sallah yana ɗauka yana yi wasu sallah.
wallahi wallahi shi ne sakare. Yawa, zai yi azumi, a ɗauki azumin a bawa ne. Zai yi sallan dare, ya hana kanshi bacci, a ɗauki sallan daren a bawa ne. Zai yi sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, ana sanyi ya tashi a lula cikin sanyi yana kakkarwa ya je masallaci cikin duhu, a ɗauki wannan ladan duk a ba wanda ya kaga ai shirme ne. Babu wanda ya kai wannan zama fallasashi. Fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kyawun ayyukan shi sun kare kafin a biya bashi da ke kansa, duka duka duka.
Ya zama sallan nan da muka faɗa da azumin nan da zakkan nan duk an rabar waɗanda aka zalunta, wanda ba a ba su pension su ba, ba a ba su salarin su akan lokaci ba da sauransu.
Na gaya maka a wata hadisi, a wani hadisin fa, a wata riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amsalul jibal, za su zo inan salloli da azumoman, ka gane ko, da zakokin nan za su zo kamar manya-manya, kamar duwatsu, ba dutse ɗaya ba, duwatsu za a kawo, amma duk sai sun ƙare an biya mutane bashi.
Kamar irin dutsen Uhud ɗin nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kyawawan ayyukan shi sun ƙare ba gama biyan bashin da ke kan shi ba, sai ce mene? Ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi.
Subhanallah.
Sai a kwashi munanan ayyukansu a jefa a kansa, thumma turiha fin nar, sai a jefa shi a wuta.
Ƙazantar su. La
Wane ne kai wannan asara? Ka fita malam, wa ya kai wannan hasara?
haula wala
Ba sarari irin shi. Saboda haka yan uwa masu albarka,
Kuma abun tashin hankali, kuɗin ma'aikata da za a zalunta, pension su, entitlement ɗinsu, welfare nasu, sojoji da za su ga jeji a ƙi a ba su. Kuma matsalan a gama tarawa ɗayan biyu a dabbancin mutanenmu ko kuma rashin hankalinsu ko rashin kan gado, ko a tattara irin wannan kuɗin ka ji an tara kamar na mutum 5,000 a je a buɗe account a Turai, a yi freezing account ɗin, ko kuma ka bar wa 'ya'yanka suna mora, mutum kuma yana kwance a kabari yana shan azaba.
Kaga masifa sama da masifa akan masifa.
Masifa, masifa.
Saboda kai yan uwa masu albarka, mu kiyayi taɓa haƙoƙa na mutane, mu kiyayi cin dukiyar mutane ba tare da gaskiya ba, musamman wa'inda Suke ƙarƙashin ka.
Na.
Ka yi magana akan jami'an tsaro. Su suke tsare mana dukiyoyinmu, suke tsare mana rayukanmu da mutuncinmu. Gwamnati ta ware haƙƙi, dukiyoyi ta ba su, banda albashinsu na wata-wata. Akwai tun da an tura su wani assignment ne na musamman.
Wanda suka ba da rayuwarsu.
Yawa, sun ba da rayuwarsu, za a iya kashe su, yan atta da su kashe su, a jefa musu bom.
In an kashe su, ala gafarta malam, na farko ka tura su, haƙƙinsu bai isa gurinsu ba. Wallahi wasu shine dan wannan karɓar abin da suke a hanya wanda za su sha mai. A kashe mutum, iyalansa su shekara 5 ba a biya su haƙƙinsu ba.
La ilaha illallah. Kaga Allah tabaraka ta'ala ba zai taɓa bari ba. Wayannan mutanen an tura su daji, suna kare muku rayuwarku, rayuwar 'ya'yanku, dukiyoyinku, mutuncinku da sauransu.
Haka ne.
Suna wahala. Kuma in ka duba dan abin ma da aka ce a ba su guda nawa ne, amma ka hana su, ko kuma ka raba 10 ka ba su kashi ɗaya, sauran kana tunanin ka ci banza, wallahi baka ci ba, kuma wallahi sai ka biya.
A wani abin kirki ba ne. Dokta, bari ka ji wani abu mafi sharri. Haƙƙin polis an ba shi haƙƙinsa, an riƙe daga gurin da ba san inda aka riƙe ba. Haƙƙin mopol, haƙƙin wasu sojojin ba a ba su, bai iso ba, kuma akwai haƙƙin fa. Sannan kuma sai a ce kuma in kun je a hanya ku dawo man da return.
Au, su haƙƙinsu
Kwarai da gaske. Menene return da za a yi? Oga zai zo kan hanya, ya nawa kuka karɓa, ya nawa kuka karɓa. Wannan karɓan abin da police suke yi da sojoji so suke ne?
ba so suke ba. Kaga kenan aikin da aka sa su, aikin da gwamnati ta sa su daban, amma shugabannin sun mai da su mabarata.
Ai akwai wanda mutum za ga a fiskan mutum ma, ai sosai kuwa.
Sun mai da su mabarata. Malam, wannan abu ne sananne, ya haƙuri.
Alaga wala, kar mu wuce, kar mu wuce nan. A'a, akwai wani point. Kai a Saudiya kake, a Saudiya kake.
Ina zuwa, barin baka shi. Eh, barin baka wannan point.
Don Allah, wa yake taimakon na ƙasa a Saudiya? Shin wanda yake motarsa ne zai taimaki police, ko police ne zai ɗauko abinci ya bashi?
Wallahi malam.
Yawwa, shi ne abin da nake so in taɓa.
Eh, amma kar manta wancan, ko za ka riƙe min shi?
A faɗi shi, ni kuma ina riƙe da wannan dai, ina riƙe da wannan. Na ga yan mintunan nawa ba su da yawa. Yi wannan naka din, ba zan manta da wannan ba.
To akramakallah, ka duba ka gani. Mutanen nan albashin su nawa ne?
Haka ne.
An mai da su mabarata.
An mai da su mabarata.
Kuma muka zo muka zama a hargitse, ba ma bin dokoki ma. Idan kana da katuwar mota,
Haka ne.
takaddunka sun ƙare, baka damu, baka damu, baka damu ka canza takaddu ba.
Ba wai abu an tsara tsoron ka.
Malam, wannan Allah ya gafarta mun, ya faru da ni. Takaddun motata sun kai shekara 1 da ƙarewa, amma ina hawa kan titi, a maimakon su ma'aikata su yi aiki, no, ina tsayawa aka tsaye da ni, fadanci ake mun.
Da ke motar kanta mamiya ce.
Ba a tambaya na takarduna, ba a tambaya na driving license ko ba a tambaya na komi, za a ce ranka da ba mu na ruwa.
Subhanallah.
Kuma wallahi da an wadata su, ba yadda za a yi duk girman motarka ta yi musu kwarjinin da ba za su tambaye ka takardu ba.
Yanzu ka faɗi nakan nan, to alaƙantar ta shi da Saudi Arabia ko irin su Egypt da sauransu.
Ka fahimce ni? Idan aka wadatar da su, ba yadda za a yi zama mabarata, dole su za su yi aiki bil haƙƙi. Idan ka ɗauko ƙasashen da muka rayu yau,
Tunda mun san za mu zo motar ka ta lalace, ta yi kamar minti 20-30, police ya zo da cake da biskit yana baka.
malam, in ka ɗauki ƙasashen da muke rayuwa kai, ka fita malam, yanzu da za ka sake manka ya ƙare a hanya,
Haka ne.
motanka ta tsaya, kai ne mai laifi, kuma aka kama ka za a yi maka tara.
Haka ne.
Saboda me yasa ba ka kallo har man ya ƙare a hanya?
Haka ne.
Kaga ana taimakon rayuwanka. Idan wani mugun abu ya same ka a daji, to za a yi maka tara jin kar ka ƙara.
Ba kowa a gurin. Haka ne.
Ma'aikata ba ruwansu da kalan motarka, ba ruwansu da girmanta, ba ruwansu da waye a ciki. Idan ka saba doka, nan da nan za a taka ka.
Haka ne.
Kuma za ka samu kamar yadda ka kawo, za ka ga musamman a lokutan da ake zafin rana, za ka same su da kuloli manya-manya a motoci suna ba ku ruwa.
Haka ne. Police kuma.
Suna ba ku ruwan sha. Wani lokaci su ba ku abinci,
Kai kuma yanzu kai ake jira ka bawa police biredi, ka zo masa da fiyo wata.
su ba ku abinci ku ci haka da sauransu. Su ba mutane ba ne, ƙasashensu ba ƙasashe ba ne.
Haka ne.
Mu me ya raba mu da su? Wallahi wasu ƙasashen ma mun fi su arziki, wasu ƙasashen mun fi su dukiya.
Haka ne.
Kawai mu rashin bibiyan gwamnati da sakaci irin na jagorori, wanda wajibi ne a dawo da hankalin ma'aikata a gyara al'amuran idan ana son dai rayuwa ta yi kyau kuma rayuwa ta tafi yadda ya kamata ta tafi.
Haka ne.
Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana.
Masha Allah. ‘Yan uwa, an ji abubuwa dai na takaici. In muna magana kan ƙasarmu, za mu ga mu kamar a duniyance. Don gaskiya Kusan in an ce Afirka akwai problem, to fa wallahi problem da ake faɗa Afirka na Najeriya ne, saboda ai mun shiga ƙasashen Afirka ɗin mun gani. Kullum in na tashi bada misali, ina bada misali da Rwanda, East African countries ɗin nan, da Rwanda, da Uganda, da Kenya, da Tanzania, da wanda take gefen su Sudan. Waɗannan guraren wallahi in kaji zaka ga abun mamaki, abun al'ajabi da kuma abun takaici in kai comparing ɗinsa da abin da ke faruwa a ƙasar. Police zaka ga yadda zai tsare ka, amma lallaɓanka yake don ya nuna cewa fa kai za a yi wa gata. Ka shiga wani abu na buƙatuwa, shine zai gaya za a iya fidda kai daga cikin wannan halin. Saɓanin mu kuma Allah Allah ma ake motar ka da zo ta mutu akan gurin da za a iya samu a ci taronka, kamar fata ma ake a ga ka samu matsala. Dokta, ka koro abubuwa masu amfani sosai da sosai, amma insha Allah a tattaunawa na gaba za mu baka dama sosai da sosai misalan da kake da su ɗinnan duka a bujiro mana da su. Kamar yadda na faɗa a farkon tattaunawa, ne mai jagorancin wannan shiri Umar Garba Ibrahim Dokaji daga jihar Gombe, da kuma ɗan uwana wanda ya bakunci wannan shiri, Dr. Abdulrahman Sani Yakubu Zaria. Muna masa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.